Labaran Kannywood daga One Arewa TV. Yadda aka yi mijina ya aure ni a matsayin matarsa na 23, in ji Rukayya Dawayya. Tsohuwar fitacciyar jaruman shirin fina-finan Kannywood wato Rukayya Dawayya ta bayyana matsalolin da ta fuskanta a rayuwar aure da suka yi sanadin mutuwar auren nata da tsohon mijinta. Dawayya ta bayyana haka ne a wata hirar da ta yi da jaridar Blueprint, inda ta ce ta yi da na sanin auren tsohon mijinta Adamu Teku saboda bata yi cikakken bincike ba game da shi. Majiyarmu ta ruwaito auren Dawayya ya mutu ne kimanin shekaru 4 bayan auren, a lokacin da ta kai ma mahaifiyarta ziyara bayan dawowarta Najeriya daga ƙasar Saudiyya. Duk kuwa da sadaukarwar da ta dinga yi don ganin auren ya zauna lafiya. Allah na gani, na yi iya bakin ƙoƙarina don ganin aurena ya zauna lafiya, amma hakan bai yiwu ba saboda mijina auri saki ne, kafin ni ma ya saki mata sama da 15, don haka ba kaina farau ba. Yaro na Arfat ne na 11 a cikin 'ya'yansa, banda matan da ya saka kafin su haihu a gidansa. Uwar gidansa ta bayyana min cewa kafin ita ma ya auri mata guda shida, ita ce ta bakwai a yanzu. Kuma gaskiya ban yi bincike game da shi ba sosai kafin aurenmu. Iyakar binciken da na yi shine a Abuja, amma ban kai ƙauyensu ba a jihar Adamawa. Don har babbar 'yarsa sai da ta bayyana min dukkanin halayyarsa. Har ma a ƙauyensu ana cin mutuncin 'ya'yansa da sunan wai mahaifinsu baya iya riƙe matan aure, wanda hakan ya sanya 'ya'yan nasa ba sa iya cuɗanya da jama'an ƙauye. In ji ta. Bugu da ƙari, da aka tambaye ta game da tsawon lokacin da suka yi suna soyayya kafin aure, sai Dawayya ta ce gaskiya watanni 2 suka yi kacal suna soyayya, sakamakon a wannan lokacin aure kawai take son yi ruwa a jallo, don haka ta rungume shi ba tare da ɓata lokaci ba har suka yi aure. Daga ƙarshe Dawayya ta ce tun bayan da ta samu juna biyu ne Adamu ya fara nuna mata fushinsa saboda wai shi baya son haihuwa, don haka ya gindaya mata munanan sharuɗɗa, amma ta cije har sai ranar da ta kai ma mahaifiyarta ziyara, inda ya aiko mata da saƙon saki ta wayar hannu. Muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai ku sake kasancewa da mu a wani Lahadi mai zuwa don jin sabon shirin. Kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com. Mun gode.